Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kama da wannan hanyoyi guda uku, ko in ce suna da yawa, amma mafi yawanci dai abin da zaka fi la'akari shine abubuwa guda uku ne wanda ya kamata dukkan mai amfani da iPhone ya kamata a ce ya san da waɗannan hanyoyin, saboda dama za ga wani lokacin kana so kai wani abu amma zaka ta tunanin wani application zaka amfani da shi, asali baka san wayarka tana yi ba. Sau dama za ga wani lokacin ka yi karatu a online, to an turo ma da certificate, to kuma a lokacin za ga sun ce a cikin wannan certificate ɗin kai signing, kuma a wani application haka za su ce kai signing, to zaka rasa yadda zaka yi, baka san wayarka ta iPhone ba zaka iya signing ɗin ba tare da wani application ba. Da kuma wani lokacin za ga idan kana so ka shiga wani website, kana so ka screenshot ɗin baki ɗaya duk abin da yake wannan website ɗin, zaka ɗauko shi a dukkan wani matsayi da yake buƙata, zaka amfani da shi. Bayan nan kuma zaka screenshot ɗin, sannan ka amfani da shi a wayarka ba tare da ka amfani da wani application ba a wayarka ta iPhone. Da kuma waɗansu abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce a san da su ga dukkan wanda yake amfani da wayar iPhone. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka wanda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko hanyar zan fara nuna mana shine, so dama za ga wani lokacin kana so kai sign akan wani wata takarda ko kuma akan wani certificate ko kuma kai wani rubutu wanda yake buƙata kan hoto. Za ga mutum yana ta tunanin ta yaya zai amfani da wayarsa ta iPhone sannan ya wannan abubuwan da yake buƙata. Za ga yana ta tambaye tambaye wani application zai amfani da shi. To ba tare da ka yi amfani da wani application ba, za ka yi wannan abubuwan da na lissafa a baya baki ɗaya. Saboda haka abin da zaka yi shine, idan misali a website ne, zaka iya zuwa website din kamar da kuke gani. Bayan ka je website din, maybe wannan ne certificate da aka baka, to zaka iya ɗauko certificate idan sun baka dama kai downloading na wannan certificate din. To amma yanzu misali tunda ba downloading ba, zaka iya yin ko da a ce screenshot ne haka. Ko da a ce screenshot ne haka, bayan ka yi screenshot sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa sai ka save din screenshot din, ka save din shi a matsayin file ko kuma ka save din sa a matsayin photos. Duk wanda ka yi dukkanin zaka yi amfani da shi ka sha wahala ba. Kawai sai ka yi saving ɗinsa. Misali idan ba downloading aka baka ba. To misali bayan ka yi saving ɗin wannan hoton ko certificate ɗin nake so kai sign a kai, misali zai amfani da wannan pejin kenan na TikTok. Ya kamata a ce kun je kun yi following ɗin ma wannan pejin, saboda akwai abubuwa da yawa wanda nake koya a wannan pejin na mai Keke, mai suna Keke TechTube Official. Bayan nan misali bayan ka nemo abin da yake buƙata kai sign ɗin ko kuma ka nemo certificate ɗin, sai ka taɓa wajen edit ɗin nan a can saman da ake edit ɗin hoton ka, musamman manyan yara inda kake edit ɗin hoton ka. Idan ka yi hoto ka canza masa kala ko kuma ka sa mai portrait. To bayan nan sai ka taɓa edit ɗin. Bayan ka taɓa edit ɗin, a can sama za ga wata alama ido an kansale, sannan kuma a gefe za ga wata alama pencil a gewaye. To sai ka taɓa alamar pencil ɗin a gewaye. Bayan ka taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, da firstly ka fara zaɓar kalar editing ɗin signature da yake so ka ɗora a wannan certificate ɗin naka. A ƙasa a can ɓangaren hannun hagunka, wata alama ta ƙarshe kenan kafin alamar plus ɗin, za ga waɗansu alamomi ko kuma kaloli daban-daban, to sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa sai ka zaɓi kalar irin certificate ɗin da ke so ko kuma sign ɗin da ke so kai a wajen. Bayan nan sai kai saving ɗinsa. Bayan ka yi saving, sannan a can ƙasa ɓangaren hannun hagunka ko ɓangaren hannun damanka a gefen da ka fara taɓa za ga wata alamar plus, sai ka taɓa gurin. Bayan nan za ga signature. Bayan nan sai ka taɓa signature ɗin. Bayan nan na da signature already wanda ɗora a wannan application ɗin ko in ce a wannan wayar tawa. Bayan nan misali already idan ka ɗora shi ma nan zai baka dama kawai directly kana taɓa zai ɗora, amma ba wannan zan yi ba saboda ina so mu nuna muku kawai za ga add ɗin nan. Bayan ka ga add a nan gefe za ga wata wajen alamar plus ɗin nan, sai ka taɓa wajen alamar plus. Kana taɓa za ga ya nuno ma nan gurin. Bayan ya nuno ma gurin nan shine a nan zai baka dama kai signing ɗin signature. Anan sai kai signature taka a nan misali. Bayan ka yi signature, kowace kalar signature wadda kake amfani da ta, bayan ka yi signature kawai sai ka taɓa alamar done ɗin nan. Kana taɓa alamar done ɗin za ga wannan signature ta hau. Da zarar ta hau sai ka saita ta yadda kake buƙata wannan signature ta yi. Idan kwantar da ita zaka yi, idan a tsaye zaka yi, duk a nan zaka tsaya ka yi editing ɗin wannan signature. Wani lokacin za ka ko a banki an turo ma da wani abu a ce kai signature, zaka rasa wani application zaka amfani da shi, ka san kai a wayarka ta iPhone zaka yi amfani da wannan wayar taka kai signature da yake buƙata ba. To duk inda kake so bayan ka yi signature zaka iya zuwa ka saita, zaka iya zuwa ka saita daidai inda kake so ka ajiye kai wannan signature taka. Wannan hanya ce ta baka dama kai signature akan daga wata certificate ko wani takarda ko kuma a online naka ba tare da ka sha wahala ba. Bayan nan idan kana so kai amfani da kibiyar da kake so kai nuna wani guri, zaka wani ma yana ta tunanin wani application zai amfani da shi. Misali idan kana so kai amfani da kibiya a nan ka nuna wani gurin a jikin takarda ko kuma a jikin hoton naka, shi ma nan sai ka taɓa gurin inda muka taɓa wajen alamar plus ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga a nan za ga waɗansu alamomi guda huɗu a can ƙarshe. Za ga alamar kibiya a ƙarshe, za ga alamar wajen magana da kuma Circle da kuma triangle. Bayan sai ka zaɓa abin da kake so ɗora a wannan takarda kuma a wannan hoton. Bayan nan misali in kana so ka ɗora alamar kibiya ɗin shi, bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zaka kibiyar ta fito. Anan zaka iya saita yanda kake so kibiyar ta nuna kamar yanda kuke gani. Sannan zaka iya canja mata kala, sannan zaka iya kwana da kibiyar yanda kake buƙata kibiyar ta yi, zaka iya amfani da ita. Idan ma triangle ne, zaka iya zuwa ka ɗauko wannan triangle ɗin kamar yadda kuke gani, zaka shi ma a nan yawo. Zaka iya ɗauko ko kai amfani da wayarka ta iPhone ba tare da ka ɗauko wani application, duk wani abu da yake buƙata ba, ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka bayan ka gama, kawai sai ka taɓa done ɗin nan. Kana taɓa done, shikenan, za ga wannan hoton ko kuma wannan certificate ɗin da ka saita ko kuma da kai signature ko kuma da kai editing ɗin, za ka yawo, za ka iya tura asba ko in ce a matsayin kai wannan signature. Bayan na hanya ta biyu, abin da nuna mana shine, so dama za ka in kana so ka screenshot ɗin dukkan wani page da kake so, musamman ka hau website, za ga website ɗin dukkan rubutun yana da matuƙar amfani. To kana tunanin ya za ka amfani da shi ko kuma kai screenshot ɗin dukkan wani rubutu za ka, musamman wanda suke project ɗin makaranta. To hanyar da aka yi shine aka je ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko kuma website ɗin. Bayan ka buɗe kamar da kuke gani, za ga dukkan wannan page, za ga rubutu da yawa na wannan page na ko in ce na wannan website ɗin. To idan kana so a screenshot guda ɗaya, ka yi ka screenshot ɗin dukkan abubuwan da suke nan, abin da aka yi shine zaka danna, zaka screenshot ɗin wajen haka. Bayan ka screenshot ɗin wajen, sai ka taɓa wajen alamar screenshot ɗin. Bayan za ga full page ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa anan, za ga baki ɗaya wannan screenshot ɗin anan ya fito anan gefe, zaka iya duba shi baki ɗaya. Bayan nan sai kai saving ɗinsa kamar da kake saving. Dan kuma ba PDF ne, a can sama za ga wata alamar kibiya, sai ka taɓa ta, sai ka taɓa save to file ɗin nan baki ɗaya, sai kai saving ɗin sai da yake buƙata kai saving ɗin wannan abin. Dan kuma matsayin PDF ne shi ma nan sai ka taɓa, sai kai saving ɗin wannan abin baki ɗaya kamar da kuke gani, sai ka taɓa save. Shine zai baka dama kai screenshot ko ka ɗauki baki ɗaya pejin, duk wani page da yake buƙata ko da a ce. To wannan hanya ce ta baka dama kai waɗannan abubuwa wannan da yawan gaske mutane suna so su yi amfani da su a website iPhone, amma ya ga suna tunanin wani application za su yi amfani da shi, to bai san da waɗannan hanyoyin ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma mana share. Na gode.